Tun dama can baya, wato a mutane suna maganan wato mai girma Kwankwaso kenan, wato yana tangal-tangal, ya je nan ya dawo nan, ya je nan ya dawo nan. Kamar da shi Dauda Kahutu Rarara ya bayyana da farko a waƙarsa wanda ya yi, wato ya yi ma wato Kwankwaso kenan, wanda yake ce masa mai suna tangal-tangal a cikin wato waƙar nasa da ya yi na farko. Bayan nan yanzu nan kuma an kara ana maimaita wannan magana da sunan tangal-tangal Kwankwaso yake yi. Wato a mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso an ba shi suspension wato a jam'iyyar NNPP, wato mai alaman kayan marmari. A wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya wato je suspension na wata 6 tare da mutane sa wanda an ce ba gane tafiyansa ba, wato a jam'iyyar NNPP kenan. Kuma a sanin kanku ne, ƙungiyar nan na Kwankwaso ne, wanda Kwankwasiya ne, Kwankwaso ne kafa wani ƙungiya. Bayan haka wato sai aka gan wato mutanen sa na fatin suka zo suka ce ba su gane wato tafiyar mai gidansu ba, which is Kwankwaso kenan, ba gane tafiyar da yake ma wato jam'iyyarsa ba na NNPP. Shi yana tafiya gurin wato Tinubu, gurin Peter Obi, gurin Atiku. An kasa gane ina ne asalin inda yake tafiya, an kasa gane ina ne mene asalin tafiye-tafiyen da yake yi a tafiye-tafiyen da yake a kai wannan wato jam'iyyar nasa na NNPP. Saboda haka sun ba shi suspension na wata 6. Za a gama bincike a wannan wata 6 tukunan sa a dawo da shi wato cikin fatin da yake ba tare da wargi ba. So ana tunanin zai koma fatin APC ko kuma PDP ne, shi yasa aka bai suspension na wata 6. Saboda haka kamar cewa wato mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya wato an ba shi suspension, that is a jam'iyyar NNPP kenan. Wato dattawa na wato jam'iyyar NNPP sun ba shi suspension dalilin wato yana je nan, eje nan, eje nan, ba su gane ma tafiyansa ba. Ana tunanin kamar wato mai girma Rabiu Musa Kwankwaso zai koma wato jam'iyyar APC kenan a Najeriya, shi yasa aka ba shi suspension, aka ba sallame shi daga cikin wannan jam'iyyar. To a in takaita muku dogon labari ya dawo gajere.